In za ka tarar da mu sau dubu miliyan an zauna ana mitin, magana muke yi ba ta ya Rabi'u Kwankwaso zai samu kuɗi ko zai samu kaza ko zai samu kaza ba. Abin da muke magana shine za mu taimaka wa al'umma. Wannan shekaru 25 shekaru ne waɗanda suke na tarihi, domin ba a taɓa samun shekaru 25 da aka yi ana dimokuraɗiyya ba a wannan ƙasa tamu Najeriya. To amma Allah ya ba mu dama, Allah ya ba wannan dimokuraɗiyya yawan rai duk da matsalolin da aka ta samu ko ake samu ma a cikinta. Amma alhamdulillahi mu mun sani mulkin dimokuraɗiyya kullum a fahimtar mu ta fi ta sauran tsare-tsare, musamman mulkin soja. A mulkin soja baka zaɓi kowa ba, za ka gaya musu ran da za su zo ba, balantana ka gaya musu ran da za su tafi. Amma a dimokuraɗiyya in ka zaɓi mutumin kirki ya shekara 4, ka sake zaɓensa ya shi wata shekara 4. In ka zaɓi wanda kake ganin bai maka ba, bayan shekara 4 jama'a su taru su canza shi. Shine tsari na dimokuraɗiyya. Duk da a wannan ƙasar tamu ana samun abubuwa saɓanin abin da dimokuraɗiyya ta shirya. Da yawa za ka ga mutane waɗanda suke ba su yi adalci ba. Mutane saboda talauci da shugabanni suka shigo da shi wannan ƙasa, in zaɓe ya zo a ba da magi, a ba da taliya, a ba da atamfa da sauran abubuwa da 'yan kuɗaɗe, abin da duk bai wuce buƙatar ran nan ba. Sai ga mutane sun saki layi ƙwaƙƙwara na ci gaban ƙasa, sun zaɓi waɗanda za su zo su ci gaba da yi musu azaba.
To amma me za ka ce game da wannan taɓarɓarewa da ake gani, musamman ma rikicin nan na Boko Haram, ga kuma 'yan bindiga da suka addabi musamman sassa na arewacin Najeriya?
Duk abubuwa ne ni fa a fahimtata da rashin iyawa da abin da Bature yake cewa rashin capacity. Fitintunu da suke tashi da yawa a fahimtata rashin adalci na kawowa. Duk wani abin da aka shirya ba za ka yi adalci ba, to za ka ga mutane suna kukan kura, suna yin waɗansu abubuwa na su taimakawa kansu. Wannan shine babban matsala.
To amma sanata, a daidai ina za ka ce wannan matsala ta kai har ga irin wannan taɓarɓarewa da muke gani?
Ai kamar tashin jirgin sama ne, daga zero ta tafi take ta tashi take ta tafiya haka. Wanda da yawa kowa san Fulani da daraja da mutunci da son zaman lafiya, amma abubuwan suka zo a tsakaninsu suka yi ta samun rigingimu. Wannan shanunsa an sun ƙare, ya ɗebi na wancan, wancan ya ɗebi na wancan, har aka kai kan ma yanzu ya wuce shanu ake ɗiba sai mutane. To wannan maganinsa na farko tukuna a inganta tattalin arziki. Talauci ba abin da baya sa ba. Wannan magana talauci dole shugabanci sai sun zauna sun yi abin da ya dace wajen buɗe makarantu, 'ya'yan kowa su je makaranta, a ba su ilimi mai kyau, a tsara wanda za a samu aikin yi. Shi yasa mu a cikin takardarmu, blueprint ɗinmu wanda muka yi na 2023 election na takarar shugaban ƙasa.
Na takarar shugaban ƙasa da kai kenan.
Ai abin da muka ce shine in mun ci gwamnati za mu ɗauki soja aƙalla miliyan 1, ɗan sanda miliyan 1. Ko mun faɗi duk yadda za mu yi da su.
Kana ganin gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya ɗauka kuma ta riƙe ta riƙe irin waɗannan miliyan 1, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
Ƙwarai da gaske. Ai wannan kuɗin kana jami'a Ƙwarai da gaske. Miliyan ɗaya. Ƙwarai da gaske.
To ai a hakan ma yadda ake tafiya, muna da sojoji da 'yan sanda wayanda ba su kai ga miliyan ɗin ba.
Ai a karkace ake tafiya. Eh.
Kuma ana ganin cewa biyan haƙoƙinsu da kula da muhallansu da kuma sauran abubuwan kula da ba su kayan aiki har yanzu yana nema ya gagari gwamnatin. To ta ya za a iya ɗaukar kuma nauyin har su kai kamar miliyan 2?
Kuɗin suna nan. In ka je Kano ka ce duk aikin da muka yi ba mu ci bashi ba, wani ba zai yadda ba. Shekara ta 8 ban taɓa cin bashi ba. Kuɗin suna nan. Su ma wannan a ƙasar na yi ministan tsaro, ai ba da ka nake ba. Shekara ta kusan 4 a gurin.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi takarar nan ta shugaban ƙasa a 2023 amma baka kai ga nasara ba. Daga baya ake ta jin maganganu cewa shugaba Bola Tinubu zai tafiya da 'yan adawa, musamman ma kai. Daga baya kuma aka tashi kuma aka ji magana ita ma ta kwanta. Wai me ya faru ne?
To zan maka gyara, ni na samu nasara. Saboda duk abin da za mu yi muna da ƙa'idoji, muna da tsarinmu. Kullum na gaya mutane burina shine ci gaban ƙasa.
Idan shugaban ƙasa ya nemi a zo a taya shi wani abu, to dole sai a duba. Mun yi wa waɗansu shugabannin aiki a baya amma ba su kula mu ba, su ga darajar mu ba. Saboda haka wani ya zo ce a zo a yi, duk da ni yanzu daraja ta ta kai in ka ga na karɓi minista sai dai don in taimaka wa ƙasa, ba wai don ra'ayi na sa rai ko zan samu wani abu ko muƙami ko kuɗi. Ministan nan yau shekara sama da 20 na yi minista na tsaro na Najeriya. To alhamdulillahi, da rai da lafiya ba za a ce an daina yin aiki na ƙasa ba, amma dole sai an bi tsarin da ya dace.
Ana jin aman 'yan adawa, musamman kamar shi Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, suna fitowa wani lokacin suna sukar manufofin gwamnatin ita ta Bola Tinubu. Amma har yanzu ba a ji aman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ko hakan yana nufin ka yadda manufofin gwamnatin tasa?
Ba yarda ba ce ko rashin yadda. Idan shugaba ina mulki kuma kai kana da damar ka je ka gan shi, kai masa magana, ya saurare ka, to ba sai ka shiga rediyo ko talabijin ko jarida. A yanzu inda ake muka iya cewa kamata a su yi fiye da haka. Komai ka sani a Najeriya ana buƙatar inganta shi.
Sanata Kwankwaso, an fara ganin ku ƙusoshin adawa a Najeriya kuna haɗuwa tsakaninku kuna tattaunawa. Zuwa yanzu za a ce kun fara yin wani shiri ne na tunkarar 2027 a tsakaninku?
Na farko tukuna mu mutane ne. Akwai buƙata mutane da kuke harka iri ɗaya da su ya kasance kun sami fahimta da su. Haka ne, mai girma Wazirin Adamawa ya zo nan mun tattauna abubuwa, amma tun ana shari'a ne. Yawancin duk zantuttukan ma da muka yi, duk abin da ya shafi shari'a ne ta nan ta shugaban ƙasa. Matsalar 'yan Najeriya shine sai a ce ka dace amma baka da kuɗi. A rasa masu kuɗin wanda za su fito da kuɗin su ce gashi. A rasa wanda za su yi haƙuri banda irin abin da muka gani a Kano, wanda za su kau da kai ɗan wannan abu da za a ba su su ce za su tsaya su jajirce su yi wannan zaɓe.
To ɗaya daga cikin sukar da ake wannan dimokuraɗiyyar da ta Najeriya shine yadda siyasar Ubangida ta kankane ta. Kuma ana ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗaya daga cikin waɗannan iyayen gidan da suka kankane al'amuran masu mulki kuma suke hana su rawar gaban hantsi. Ya kake jin wannan magana?
Ai duk duniya ba inda ba shugabanci. Duk inda aka haɗu ko a ina ne a duniya, tun ba America ko Ingila ko Germany ko France ko ina ne ba, duk inda ka sani akwai shugabanni. Mu ma nan Najeriya akwai shugabanni. Kuma shi shugabanci dama gina shi ake. Abu ne wanda ke na haƙuri. Wanda yake zaton a'a shugabanci ƙarya ne ko bangaranci, shugabanci ba daidai ba ne, shine bai gane ba. Ko America ko wanda suke taruwa su zauna su yi shawarwari ya za a yi, ya za a yi. Inda muke koya ɗin a gurinsu.
Naka shugabanci ne kake gani ba kamar zama ubangida ba.
Ai shugaban shi ne shugaban ai. Wasu sai su ce da shi ubangida, wasu sai su ce da shi kaza, wasu sai su ce da shi kaza. Wannan shugabanci ba wai a kanmu yanzu aka fara ba. Mu ma da muka fara ai ba mu ne shugabannin ba. Ai akwai muna da shugabannin. Mun zauna da su daidai gwargwado, mun yi musu biyayya, mun yi aiki da su, mun koyi abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda suke mana amfani a halin yanzu.
Ku yanzu babban zargin da ake na shugabanci da kake mai amfani da wannan kalmar shine kamar kuna fifita ra'ayin kanku akan na jama'a, kuma abin da kuke so shi yake faruwa sama da watakila abin da mutane suke gani shi ya kamata a fi tunkara.
Ai ni da ra'ayina nake bayarwa da baka zo interview ba nan. Ra'ayin jama'a muke. In za ka tarar da mu sau dubu miliyan an zauna ana mitin, magana muke yi ba ta yara Rabi'u Kwankwaso zai samu kuɗi ko zai samu kaza ko zai samu kaza ba. Abin da muke magana shine za mu taimaka wa al'umma. Duk waɗanda suke tare da mu sun san haka. Kuma wannan ce jama'ar su suka sani. Kuma shi ya sa jama'a suke sauraron mu.